Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 33. Durƙushewa ta yi akan ƙafafunta tare da harɗe hannayenta cikin magiya ta ce, "Don Allah iyayena, ina roƙonku da ku canza. Ku canza tun lokaci bai ƙure muku ba." Daga haka ta miƙe ta shiga kai tsaye ta tattara kayanta ta fito riƙe da hannun Baffa. Kallonta Daddy ya jiki a sanye ya ce, "Haba Aisha, me yasa zaki tafi tun yanzu? Ki bari mu koma Abuja mana, sannan sai a shirya miki. Daga baya ki wuce London ɗin." Wani irin sabon ƙullutun baƙin ciki ne ta ji ya taso ya sake danne mata ƙahon zuciya. Wato ma ba maganar neman Ami yake ba, maganar komawa Abuja yake. Allah ya kyauta. Aisha idan ta ƙasa ta girgiza kanta ta ce, "A'a Daddy, zan koma yanzu insha Allahu, zan dawo ba da jimawa ba. Allah ya kai ku lafiya ya tsare hanya." Fitowa ta yi ta tarar da Uncle Ismail yana magana da matarsa Anty Suhaila. Kallonta ya ce, "Aisha, ina za ki haka?" Cike da jin wasu sababbin hawaye ta girgiza kanta ta ce, "Uncle Ismail, tafiya zan yi wallahi, idan na ci gaba da zama zuciyata bugawa za ta yi." "To na ji, amma ki bari zuwa gobe." "Uncle Ismail, ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ƙara kwana a garin nan ba. Sokoto zan tafi, idan na kwana 2 na wuce." Kallon Suhailar yayi ya ce, "Suhaila, ki shirya ki wuce gida, zan je na kai ta Sokoton na dawo. Idan na dawo sai mu tattara mu koma gidanmu, domin na san Hajiya Zaliha ba za ta bar mu mu ci gaba da zama a gidan nan ba." Daga haka ya janyo motarsa ya buɗe ta shiga da kayanta suka kama hanya. Duniya sabuwa ta dawo a wurinmu. Dr. Bashir ya zuba mini ɗinkuna na manyan kaya na alfarma, komai an shirya shi cike da tsari da burgewa. Ashe akwai dangi masu haɗin kai da nuna soyayya ta tsakani da Allah haka? Gaskiya mun ga ƙauna wurin dangin Dr. Bashir. Mun gode kuma mun ji daɗi har cikin ranmu. Kamar yadda aka tsara, ranar Talata aka yi sa lalle da kamu. An ƙawata hall an kuma tara mutane tamkar mun yi shekaru da sanin mutane, wanda duk su Hajiya Asma'u ne suka gayyace su. A jiya kuma Laraba aka yi walima ta ji da gani a wani kalar hall na daban, wanda yau ne muka wayi gari wacce ta kasance ranar wunin biki. Lallai sai yanzu na tabbatar na kuma fahimci abin da Dr. Bashir yake nufi da cewa ya kamata ni ma in ji cewar ni ɗin amarya ce, wanda a cikin kwanakin nan na fahimci hakan. Wani irin abu nake ji na musamman a cikin raina, especially ranar yau da aka taru a gidan namu ana ta hidima. An yi mini lalle wanda ya kwanta ya luf a fatar jikina, ya yi kyau. Musamman da aka yi mini wannan gyaran jikin sai ya ƙara fitowa da ni shar-shar kamar ka sace ka gudu. Ina zaune bayan na gama wanka tare da wasu mata guda biyu da Momi Samira ta kawo da Fakiha ana shirya mana Ammi. Ammi ta shigo da wayar Abu. Abu ta ce mini wai ga Anti Labiba tana son magana da ni. Wata irin dokawa ƙirji na yi wanda ban san dalili ba. A ɗarare na kai wayar saitin kunne na ɗauke da siririyar sallama a bakina. Sautin murmushin da na ji daga can ɓangaren tana faɗin, "Amarya 'yar shagali. Ina wuni Anti Labiba?" "Lafiya lau alhamdulillah amarya, ya niyya?" Abin da na ce kenan tare da ƙara saukar da idona ina wasa da yatsun hannuna. Muryar Hairu na ji ta warce wayar tana faɗin, "Allah sarki amaryar ya Mohana. Muna hanya gobe insha Allahu, hours kaɗan ne suka rage gobe ta yi. Allah ya sa albarka, ga Anti Nadi ita ma. Hello amarya, ki ji daɗin ki kin ji? Allah ya tsare mana ki ya kare ki daga dukkan sharri. Ga ƙanwar ki Ziza tana gaishe da ke." Har suka gama surutun su komai ban ce musu ba, wanda daga ƙarshe da suka gaji suka yanke wayar don kansu. Muna gama wayar sai ga Momi Samira ta shigo da fara'arta ta ce, "Binafa, kin gani yau sai yanzu ko? Wallahi baƙuwa ne tun jiya, matar ƙanin mijina ce ta zo, to yau ina ta so in fito Allah bai nufa ba sai yanzu. Kuma ban iya fitowa in baro ta, gashi ta kafe wai ba za ta zo ba sai da na janyo ta da ƙarfi." Janyewar da ta yi da nufin ta zauna ne kwatsam idanuna suka sauka akan Anty Aisha ta. Cike da jin wani irin faɗuwar gaba na kalle ta na ce, "Anty Aisha." Ita ma a mamakance ta kalle ni ta ce, "Murya da fuskar kamar ta Bina." Wani irin kukan kura na yi tare da buga tsalle na ɗane mata wuya a ruɗe na ce, "Anty Aisha, oyoyo Anty Aisha." Breaking hook ɗin na yi ina mai yi mata wani kallo mai cike da Mai cike da kewa na ce, "Anty Aisha, dama ashe za ki zo bikina?" Hannu ta saka tare da sake ƙanƙame ni a jikinta ta fashe da wani kukan al'ajabi da mamaki tana faɗin, "Allah mai iko da buwaya. Binafa, ke ce yau Allah ya haɗa ni da ke ba zato ba tsammani? Wallahi ko kaɗan ban kawo a raina wai cewa zan ganki a nan kusa ba. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah." Hannunta na ja da sauri muka fice. Ban tsaya a ko ina ba sai tsakiyar ɗakin Ammi, inda na tarar da ita tare da Mama Asma'u da Maman su Fakiha. Wani irin prison ta yi gani na tare da Anta Aisha a lokacin da bata tsammata ba. Jikin Anta Aisha na wani ɓari ta zo da gudu. Ta rungume Ammi tare da fashewa da sabon kuka tana faɗin, "Please forgive me, forgive me Ammi. Na yi iyayi na in ga cewar na tsamar da ke daga cikin halin da ke ciki, but I failed." Wani irin ture ta Ammi ta da ƙarfi tana faɗin, "Wane ne ya kawo ku inda nake? Na samu farin ciki da kwanciyar hankali. Me abin da ya sake dawo da ku cikin rayuwarmu? Wane ne na ce miki ya kawo ki nan?" Ta ƙarashe maganar cike da karaji da wani sabon tashin hankali. Faɗuwa ta yi akan gwiwoyinta ta kalli Amin tana jinjina kanta ta ce, "Allah ne. Allah shi ne wanda ya kawo ni gare ki Ammi. Ban san zan haɗu da ke ba, wallahi tallahi ban san zan haɗu da ke ba." Momi Samira da ke tsaye ciki a sanyaye ta ce, "Anti Mulaifa, ki yi haƙuri. Duk da cewa ban san abin da yake tsakaninku ba, ni ce nan na zo tare da ita, amma wallahi tallahi ba mu yi wata magana da ta dangance ku ba. Hasali ma ba ta yi niyyar zuwa ba, ni ce nan na tirsasa mata. Ita ɗin matar Ahalan ce, ƙanin mijina. Jiya ta iso daga Gusau, idan ta kwana 2 za ta koma London. Na yi ta zo mu tafi, ta ce mini na je kawai, ba ta da buƙatar zuwa ko ina. Ba ta yi niyya ba ko kaɗan. Ni ce na tilasta mata, na ce mata yau ake wunin bikin ɗiyar yayana, saboda haka sai ta zo. Kin ji dalilin zuwanta nan." Jinjina kai Ammi ta yi ta ce, "To na ji," amma duk da haka ta tashi ta fice. Ƙafar ta Aisha ta kama tana wani irin kuka tana faɗin, "Ki gafarce ni Ammi. Ki tuna fa ke ce kike faɗa min cewa ke ɗin mahaifiyata ce. Wallahi tallahi babu ni a cikin duk abin da ya faru. Ƙarshe da na dage akan lallai sai na ɗauke ki, furucin tsinuwa ta yi mini tare da cewa idan ban yi nisa nisa da su ba ko lahira bata fata da burin haɗa fuska da ni. Yanzu ma na zo ne bikin su Hasi, amma hakan bai yiwu ba akan wani dalili da ya taso marar daɗi. Haka ya sa na baro su cikin baƙin ciki zan koma London. Babu wata rana da za ta zo ta wuce ba tare da na tuna da ku ba Ammi. A ina kuke? Me kuke ci? Wace rayuwa kuke yi? Waɗannan su ne tambayoyin da na kasa daina yi wa kaina har ila yau da kike tsaye a gabana." A hankali ta saka hannayenta ta ɗago kafaɗarta ta rungume ta a hankali tana hawaye, sannan daga ƙarshe ta janye tana faɗin, "Mahaƙurci mawadaci Aisha, Allah ya musanya mana da mafificin alkhairi. Na sake wani auren, na auri yayan Samira, Binafa kuma ita na aurar da ita, gobe za a kai ta ɗakin mijinta." Jinjina kanta ta cike da farin ciki ta ce, "Alhamdulillahi, na ji daɗin jin haka. Allah ya sanya alkhairi da albarka. Tunda na karanta wasiƙarki da kika aika wa Daddy, tun ranar nake cikin farin ciki. Allah ya nufa da ni za a kai Binafa ɗakin mijinta. Allah sarki rayuwa." Nan maganar wurin biki ta shashance, inda aka bar mu daga ni sai ita sai Ammi da kuma Baran har kusan magariba sannan muka fito. A lokacin har mutane sun shiga watsewa ba tare da ganin amarya ba. A daren ranar ma tare muka kwana ɗakin Ammi muna ta firarraki har gari ya waye ba mu rintsa ba. Washe gari da wuri aka shiga shirye-shirye, wanda su Anty Aisha ne a gidan gaba, yayin da duk na bi na yi wani iri kamar ba ni ba tsabar fargaba. Ina cikin ɗaki misalin 12 na rana bayan an gama shirya ni cikin wani lace na alfarma, ga makeup ta ji raɗau. Na fito fes da ni wai ni amarya. Anty Aisha ce ta zo ta ja hannuna tana faɗin in zo da ga dangin mijina nan sun iso. Tunda muka nufo ta falon na ji ƙirjina na wani yin sama da ƙasa, tamkar numfashina zai ɗauke tsabar yadda nake neman diriricewa. Kwantar da hankalinki mana ki natsu Binafa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da na shiga maimaitawa kenan yayin da nake ta jin ƙarar guda da surutai sosai yana tashi. Ana ajiye ni a tsakiyar falon na ƙara jin wata irin sabuwar guɗar.
A saman kaina tamkar na tashi na ruga da gudu tsabar yanda na tsorata. A hankali Anti Labiba ta taso ta sauko daga kan kujera ta zauna a gabana tare da kai hannuwanta ta yaye bel ɗin da yake saman kaina kaɗan ta ce, "Barakallah, masha Allah da amaryar mu Nana." Kaina da yake sunkuye a ƙasa da kuma uwar makeup ɗin da na sha ne ya sa gaba ɗayansu babu wanda ya gane ni. Manyan hamshaƙan mata ne su biyar tare da su Hairiya. Duk girman falon nan sai da ya tumbatse da kayan see I love, kayan sa rana, kayan akwatuna da wasu kayayyakin gift ɗin da suka bai wa su Hajiya Asma'u mamaki. Hakika babu irin kalar kayan amarya da ba su gani ba. Amma babu kalar kayan amaryar da ba su gani ba, amma kam waɗannan kayan sun zarce tunaninsu matuƙa. Kowa a falon sai fatan alkhairi yake, murna a wurin su Nadiya abun ba a magana, duk cewa akwai wani irin tsoro da ya gini babba, tsoro da ya yi wani irin gini babba a cikin ƙirazansu na cewa za a iya fasa ɗaura auren a kowane lokaci. Muryar Ziza na ji tana faɗin, "Allah ya sa albarka amaryar Yaya Muhammad kuma uwar Muhammad. Amin, ai kam abin ya yi daɗi wallahi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi," cewar Hariri tana mai janyo wayarta a yanda nake tana ta zuba min hotuna. Hajiya da ta yi zugudum tun ɗazun ne Momi Na'ima da suka zo tare ta kalle ta ta ce, "Hajiya, tun ɗazu kin zauna kin wani shige. Dan Allah ki saki ranki, insha Allah wannan karan akwai alkhairi, lafiya lau za a ɗaura auren." Kafin ta iya da rufe baki sai gashi Momi Samira da Anti Aisha sun yi hamdala suna faɗin, "An ɗaura aurenmu da Muhammad." A gigice suka dinga faɗuwa suna sujjada ga Allah. Kafin ka ce mi koke-koke ya ɓarke tsakanin su Hairiya da masu kukan murna da kuma masu kukan baƙin duk sun ciki duk sun taru suna ta yi. Hajiyarsa ma wani irin kukan farin ciki ne ya kubce mata, sai gashi a hankali ta tafi lu ta faɗi ta suma saboda tsabar yanda farin ciki ya cika mata zuciya. Kanta suka yo da gudu har da su Ammi ana ta faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole ta yi suman farin ciki, don Allah ku bar ta, Allah ne ya nuna mata wannan ranar," cewar wata ƙawarta da suka zo tare. Ni dai ina nan ina ta kallon ikon Allah a can ƙasan ido saboda tsabar mamakin da ya kama ni na irin farin cikin da suke. Anty Aisha ce ta ɗago ni, ita da Anty Labiba suka kira Ammi suka fice zuwa falon Abu, tunda har yanzu Hajiya ba ta hayyacinta da kyau. Fuskata a lulluɓe aka ajiye ni kusa da wani wanda ban san wane ne ba. Lokaci ɗaya na ji bugun zuciyata ya ƙaru fiye da kima, ga wani irin ciri da jikina ya ɗauka tamkar ana kiɗa mini mazari. Bana iya hango komai nasa sanadiyar lulluɓe kaina da aka yi da bel, sai kyawawan zaratan ƙafafunsa da ya tankwashe a kusa da inda aka ajiye ni. Lumshe idanuwana na jin yadda daddaɗan ƙamshinsa ya shiga hautsina ƙwaƙwalwata. Abu na zaune a kan kujera, sai Ammi, Mama Asma'u, Baba Ustaz, Uncle Ishaq, Anty Aisha da kuma Anty Labiba. Hankalina ne ya ƙara tashi a lokacin da na ji sautin nasihar zaman aure ya fara karaɗe kunnuwana. Jin kowa ya gama tofa albarkacin bakinsa sai Ammi da ke magana ya sa na shiga tunani. Yanzu ana nufin kenan mijin nawa ne ya zo da gaske? Dama zai zo ashe? Ni ɗin nan wai matar aure ce kenan da gaske tafiya za a yi da ni? Na shiga yin salati tamkar wacce aka zula wa azababbiyar bulala. Haka na fashe da wani irin gigitaccen kuka. Cikin tsananin ruɗewa da janyo ni jikinsa a gigice tare da yaye bel ɗin da yake kaina ya ce, "Me ya faru da ke? Menene? Hey, are you okay? Talk to me please." Jin yadda ya wani gigice lokaci ɗaya sa na yi saurin haɗe kukan da nake ba tare da na shirya ba, domin a tunanina tsoro yake kada a ce wani mummunan abin ne ya faru da ni. Alhali ba komai, tsabar tsoron da ya kama ni ne. "Hey, are you okay? Yaya Moha, remember you people are not alone." Cewar Anty Labiba muryar ta ƙasa sosai ganin yadda kowa ya yi shiru ya zuba mana ido yana kallon mu. Jin furcin da ta yi sa hankali na janye da sauri tare da sake mayar da mayafina na matsa gefe sosai cike da kunya. Muryar Abu na ji yana faɗin, "To ai ina ga Alhaji Ustazu mun riga mun gama faɗin duk abin da ya kamata a ce Mun sanar musu. Fatanmu shine Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Allah ya sa a ce gwanda da aka yi. Allah ya kare su daga dukkan wani sharri na mutum ko aljan. Tare muka fito da su Anty Aisha suka sake mayar da ni ciki. Ɗaki muka shiga tare da Momi Samira da Anty Aisha. Na sake yin wanka, na wanke gaba ɗaya makeup ɗin na fito. Suka sake shirya ni cikin atamfa da babban mayafinta muka fito. Wai tashin hankali, gobarar gemu. Motoci ne aka jera sun fi 15, gaba ɗaya an fito da duk wani abin da aka san mallaki na ne. An lode su a wani motocin, duk da ina cikin mayafi ina iya ganin komai yanda yake. Rirriƙe Amina ina kuka ina faɗin babu inda zan je na bar Amina. Da ƙyar da lallashi da komai aka yi nasarar tura ni mota wacce daga ni sai Mama Asma'u da Maman su Fakiya. Anty Aisha kuma a gaba tare da ya Imran, wanda da alama motar shi ce domin muryar shi na ji a mazaunin direba. Momi Samira da sauran mutane da kuma sauran dangin angon suka je suka shige motocinsu da suka zo da su, muka hau hanyar Gusau. Ko da muka isa gidan shi ma mutane birjik waɗanda sun mafi waɗanda muka baro a Sokoto yawa. Sai shagali suke, ga gidan ya ɗauki saiti, ya yi kyau gwanin burgewa. Wani abun mamaki, har muka iso Hajiya bata daina kuka ba. Lallashin duniyar nan an yi, amma har yanzu ta kasa daina kukan farin ciki. Da muka sauka aka tambaye ta ina ne za a shigar da ni, sai ta ce kawai a wuce da ni gidana direct. Muna isa bakin ƙofar shiga falon gidan nawa, Anty Labiba ta sha gabana ta karanta mana addu'o'i ta tofa mana, sannan ta sake karanta wasu ta ce na maimaita, sannan daga nan na shiga muka bi bayanta. Misalin ƙarfe 9 saura, bayan kowa ya watse daga ɓangare na kamar yadda suka nema, suka sake gyara komai yadda yake, sannan na sake yin wanka na shirya tsaf na fito amarya ta sak. Can ɓangaren Hajiya kuwa, duk yanda su Uncle Isaac suka so suka yi da shi akan ya tashi su raka shi, ƙin amincewa ya ce sai dai Hajiya ta raka shi tare da Labiba. Haka ya sa ta shiryo cikin hijabinta, fuskar nan suntum tsabar yadda ta sha kuka, ta riƙo hannun shi. Tamkar wani ƙaramin yaro suka shigo sashe na. Mamaki na shimfiɗa kan fuskata ganin angona tare da mahaifiyarsa. Wannan kuma wanne irin sabon salo ne? Madadin abokai, uwar miji ce za ta rako shi ɗakin aurensa? Shiru na yi tare da sadda kaina ƙasa, wasu sabbin hawaye na ci gaba da kwaranya daga kwarmin idanuna, ina jira in ji da me ta zo. Sautin muryar Hajiya na ji wacce ta dafa ta daɗe da sarkewa da kuka tana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Haƙiƙa na gode wa Allah da ya nuna min wannan babbar ranar, mafi darajar rana a cikin ranakun sati, wato Juma'a. Rana mai albarka wacce kuma a cikinta yau aka ɗaura maka aure. Rana ce mai muhimmanci da ɗumbin tarihi a cikin rayuwata da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Allahu Ta'ala ya sa albarka, ya sa Nana ta zamto alheri a cikin rayuwarka." A hankali Anty Labiba ta zo ta yaye bel ɗin da yake saman kaina, sannan ta ɗago ni zuwa gaban Hajiya ta ajiye ni a ƙasan lallausan kafet ɗin da ke malala a tsakiyar falon. Ta juya kenan domin ta ɗago da ya Moha ta zaunar da shi a kusa da ni. Ta ji Hajiya ta zabura da ƙarfi tare da buga wata irin taslima wacce gaba ɗaya su sai da suka razana suka miƙe tsaye a gigice, musamman Anty Labiba tana faɗin, "Hajiya, lafiya? Me ya faru?" Hannunta da labbanta cike da tashin hankali suka shiga wani irin ɓari, tana nuna ni da yatsa a birkice tana faɗin, "Binafa." Yunƙurawa ne a hankali na miƙe tsaye da hawaye still akan fuskata. Na amsa mata a sanyaye, "Na'am Hajiya." Ta shafe tsawon mintuna 2 masu kyau tana ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa bayan ta tabbatar dai cewa ni ɗin ce da gaske. Amma kuma wani ɓarayi na zuciyarta ya shiga gardama mata. Cike da waswasi ta kalli Anty Labiba cike da shock ta ce, "Labiba, shin wannan wai da gaske Binafa ce ko kuma idanuwana ne ke min gardama?" Wani murmushin daman surprise nake so in miki ta yi, sannan ta jinjina kai cike da alfahari ta ce, "Binafa ce Hajiya. Dama surprising ɗinki nake so na, that is why I planned it this way." Wani irin gigitaccen marin bazata ne ita ma Hajiyar ta kifa mata. Cike da baƙin ciki ta shiga nuna ni da yatsa tana kallon Anty Labiba ta ce, "Yaushe sunana Yaushe sunanta ya tashi daga Binafa ya koma Nana? Iye? Na ce yaushe ne sunanta ya koma Nana? Da wani irin maɗaukakin mamaki Labiba ta dafe kunci tana kallonta ta ce, Hajiya, yarinyar nan fa taimakon mu ta yi. Wani irin marin ta sake kifa mata a karo na biyu, sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, ashe baki da hankali, baki da tunani Labiba, saboda kawai kaddara ta faɗa masa shine kike tunanin kowace ballagaza bankaura jaka ta dace da ɗana? Ina Muhammad, ina 'yar aiki? Idan hankalin Labiba ya yi dubu yau ya tashi akan irin wannan sabon al'amarin da Hajiya ta fito da shi. Cike da al'ajabi ta kalli Hajiyar, ranta na yi mata wani irin tuƙuƙi. Tamkar an watsa mata gawurtattun garwashi ta ce, Hajiya, kin san kuwa irin abin da kike faɗa? Binafar ce ballagaza jaka? Kar ki manta fa, a nan na zo na iske ɗanki ya yi furucin so a gare ta kuma kika ce kin amince. To akan wane dalili a yanzu, musamman ma ga shi tana matsayin suruka a gare ki, zaki kira ta da 'yar aiki? Mene bambancin mai aikatau da wacce ba mai aikatau ba? A zafafa ta matso daidai fuskar ta ta ce, Masauraro, maɗa a kashi na gaba